Masoyana maza da mata, ina yi muku fatan alkhairi. Sunana Ramlat Boti, kamar yadda kuka fi sani. Abin da ya faru da ni, gaskiya ba zan so wata 'yar uwata ya kasance da ita ba. Sannan kuma ina ba wa al'umma Annabi Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haƙuri akan abin da na yi bisa kuskure ne kuma kuruciya ne. Insha Allahu ba zan kuma haka ba. Kuma ina neman yafiya ga al'umma albarkan Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina neman a gafarta mu, insha Allahu ba zan ƙara makamancin haka ba. Ina godiya sosai.
Da mai murna an kama Murja, da mai baƙin ciki an kama Murja. To albishirinku. Kai Malam Daurawa, Allah saka maka da alkhairi. Au a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi la buda ilayhi min arjuh wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Daurawa, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Kana ƙoƙari domin ka ga cewa ka saita matasa da 'yan mata da mutane akan turba, akan koyarwa ta addinin Musulunci, su bar abin da suke, su rungumi Alqur'ani da sunna. Amma ka sani cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka isa ka shirye da wanda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shine yake shiryar da wanda ya so. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah, bal anta illal balag. Kai naka kawai ka tunatar ne, ka faɗakar. Idan ka iya bakin ƙoƙarinka abin ya gagara, ka fawwala ma Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ya ga iya ƙoƙarin da kai kuma ba zai kama ka da cewa baka yi ba. Su kuma wa'inda ake kama su suke zuwa suke sa baki ake sakin su, wannan su da Allah, khalas, kai naka, kuma Allah ba zai kama ka da laifin kin yin gargaɗi da wannan ba. Kuma ku mutane wanda kuke murna cewa wai an saki Murja, da kuma lokacin da aka kama ta kuke cewa justice for Murja, wallahi billahi azim, duk wacce zaga an kama Murja ta fito comment section tana cewa wai justice for Murja, ko kuma a yi wa Murja adalci, ko kuma ba a kyautata mata ba, ka lura da kyau zaka ga cewa da ƙyar in ba karo bace ba. Ka shiga profile nata, sai kaga cewa ta fi ƙarfin iyayenta, sai kaga cewa ta bijire maganar iyayenta, sai kaga tana kaɗe kaɗe da rawa a cikin profile nata. Zaka ga tafiyar su ɗaya da ita wacce wanda aka kama. Shi yasa ba ta so laifin da wancan ya shafe ta, ita ma a hankali ta san cewa zai zo shafe ta. Shi yasa kaga suna cewa justice for wanci, justice for wanci, domin bayan da za a yi ka goyi bayan mutum sai idan aikin ku ya zo ɗaya. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai halakar da mutanen Annabi Nuhu, ai shi Annabi Nuhu ya ce ma Allah subhanahu wata'ala, inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaqu. Yace wannan ɗana ne, kuma alƙawarinka ya Allah gaskiya ne. Allah ya ce mai, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Ya kai annabin Nuhu, wannan ba ɗanka ba ne ba, innahu amalun ghairu salih, domin aikin shi ɓatacce ne, baya aiki na garbe ba koyarwarka ba. Shin yanzu ita wannan ta bi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za ku go kuna goyon bayan ta? Wallahi ku masu goyon bayan ta, ku ba masoya ba ne a gare ta. Ita wannan ɗiya Murja Ibrahim Kunya ba masoya ba ne a gare ta. Ire-iren ku Allah subhanahu wataala ya ce ai muku gargaɗi kuma a faɗa muku Allah zai tashe ku ranar kiyama. Ku masoyanta da ba ku san a ga cewa ta dawo kan hanya, Allah zai ce muku al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu. Ku al-akhilla, su abokanai, ba'dhum li ba'dhin adu, abokan gaba ne ga sashi a wannan rana ta lahira. Illa al-muttaqun, face wanda suke ma junansu wasiya da tsoron Allah. Idan ka ga ɗan uwanka ko abokinka yana abin da bai kamata ba, kamar yadda mutum ke yi a cikin rayuwarta, ku yan comment section sai ku bi ku dinga mata nasiha, kuna tsawatar, kuna cewa wance abin ke ba girman ki ba ne ba, wacce ki gyara. Akwai ranar kiddallanci, akwai ranar tsayuwa hisabi. Yau ina Fir'auna, duk jabberancin shi da mutakabbirancin sa da girman kansa. Yau ina Karuna, duk kuɗin sa da takabbirancin sa da majibarcin sa, yau ina yana kwanci cikin kabari. Yau ina Hamana, wazirin shi Fir'auna. Yau ina Lamarut? Yau ina matar Annabi Nuhu? Yau ina ina ina? Kulluhum matu, dukkan su kwanta suna cin kabari, sun mutu. To wallahi haka ita ma wannan da ake ta ja mata kunne ana so ta shiru ta kiya, ake ta ja mata kunne ana so ta shiru ta kiya. Idan kuma an yi abin da ya kamata, mutane su fito comment section suna cewa wai justice for wani. Wallahi ku ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wannan laifin da kuke gani tana aikata kuke renawa, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna ganin shi kankani ne, amma wallahi a gurin Allah yana da girma. Allah subhanahu wataala yana cewa, ya ku mata, Ya ku mata, takhashafi wala tabarraji wa kunu ibadallahi wa ikwana. Ku kame, kar ku fito da surarku, kar ku fito da jikinku. Amma wannan baiwar Allah a yau idan tana bidiyo, har fatar ta zaka iya gani ta nan gefen cikinta ko wannan bayan kunkurunta. Wannan wace irin rayuwa ce? Wa ma asabatkum min musibatin fa bima kasabat aydin nas. Ba wata azaba da za ta same ku face wata kuka sana'anta ne da hannunku. Ina tuna wata aya da Allah subhanahu wataala ke cewa daraballahu mathalan qaryatan aminatan wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'ti rizquha min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa azaqahu Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wato wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan, Allah yana buga mana misali wata alƙarya kanat aminatan, ta kasance mai aminci, mutma'innatan ya'ti rizquha min kulli makani, wato arzikin wannan alƙarya yana shigo mata ta ko ta ina. Akwai arziki na ruwa, akwai arziki na ruwan sama, akwai arziki na dabbobi, akwai arziki na al'umma, akwai arziki na kasuwanci, akwai arziki na fatauci da komai da komai. Ya'ti rizquha min kulli makani fa kafarat bi an'amillah, wallahi sai suka kafirce maka, sai suka kafirce ma Allah subhanahu wataala. Fa azaqahu Allahu libasal ju', sai Allah ya yi masa kamu da talauci da yunwa. Fa azaqahu Allahu libasal ju', Allah ya masa kamu da yunwa. Ƴan uwa, ku duba ku ga halin da wannan ƙasa take ciki, Najeriya a yau. Shin Allah bai kama mu da yunwa ba? Allah ya ci gaba da cewa wal khawf, Allah ya kama su da tsoro, bima kanu yasna'un. Idan ka ɗauki wannan aya ka duba ta, ka auna ta da ma'auninmu da ma'aunin Najeriya, za ka ga cewa wannan aya kamar a Najeriya aka saukar da ita. A baya lokacin da muke kan turba, ba ma kashe-kashe, ba ma rafasu, ba ma fusuku, ba ma jidali, ba ma abin da bai kamata ba, wallahi wannan ƙasa tana cikin aminci, tana cikin salama, kowa yana jin daɗi, abinci ta ko ta ina. Amma da muka bijire ma koyarwar Allah subhanahu wataala, yau ga irin halin da muke ci. Idan an gaya mu gaskiya ku ce wai ba haka ba, wai akwai wanda suke kashe mutane ba a kama su ba, amma ga wannan ga wannan. Ku bibi abin da Malam Ibrahim Daura faɗi a baya, yake cewa wallahi suna abu ne iya daidai bakin gwargwaron su wanda su iya. Kai talaka ana saita ka, su masu kuɗi da suka bijire makamu suka fi ƙarfin gwamnati, saboda su hukuma ke hannunsu, su iko ke hannunsu, wannan za su je su tarar da abinsu a gaban Allah subhanahu wataala. Ranar da Allah subhanahu wataala ke cewa ranar da Allah subhanahu wataala zai tashi mutum ya ce mai wannan kai, Allah subhanahu wataala ya cewa wa kullu insanin alzamnahu da'iruhu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati yalqahu kitaban manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yudhillu alayha. Wallahi Allah yana cewa wa kullu insanin alzamnahu da'iruhu fi unuqi. Ke Murja, ki sani cewa Allah yana faɗa miki akwai wata kwamfuta da Allah subhanahu wataala ya sa a cikin ɗan adam a nan wuyan shi. Alzamnahu da'iruhu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyama. Allah zai tashi ɗan adam a ran tashin alƙiyama. Kitaban yalqahu manshura, wato da wannan abin na recording wanda yake a rayuwar ta duniya, kina rawa, kina zagin mutane, kina masa tsafi, kina masa shairi. Allah zai ce iqra kitabak, kai ya kai wani karanta littafinka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wannan littafi idan aka baka shi, wallahi a wannan rana sai kai hisabi. A nan duniya mani tada, duk wanda ya shiryu, fa inna ma yahtadi li nafsi, wallahi ya makan sani. Wa man dalla, duk wanda ya saba ya bijire ma Allah subhanahu ta'ala, fa inna ma yudhillu alaiha, ya makan sani. Domin Allah ya aiko manzanni. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula, wa ma kunna muhlikil qura hatta nab'atha rasula. Allah ya ce shi fa ba zai harkar da alƙarya ba har sai ya aika masa da gargaɗi, da mai gargaɗi. Mu a wannan zamani namu ga magada annaba malamai suna ta mana gargaɗi, suna ta cewa kaza haramun ne, kaza kar me kaza, kaza kar maza kaza, amma muna ta zagin su. Yau ka ji ba ka ga ake zagin su Malam Amin Daurawa saboda kan ayyukan da su. Wallahi mu gyara, mu gyara. Ku ba masoyanta ba ne ba wanda za ta fito ta abu kuna cewa justice for wani, ba kwa mata nasiha. Wa'innan masu mata nasihan wallahi su ne masoyanta.
Kuma duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan baiwar Allah, to ya sani zai je ya girba abin da ya shuka ranar gobe kiyama shi ma, domin yana ɗaure maƙarya gindi ne. Ya ƴan uwa, ku ji ba rayuwa da muke cikin ta tsanani. Kowa na cikin wahala a wannan rayuwa. Wallahi ko mun kuɗinka baka da aminci. To haka za mu ci gaba? Ba fa za mu taɓa samun daidai ba sai mun koma ma Allah subhanahu wataala, sai mun gyara ayyukanmu. Kai ka gyara, ni na gyara.